Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai suna Kunnen Kanawa. Tashar ku mai albarka, tashar da ke kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karon za mu kawo muku abubuwa kamar haka. Ga kanun labaran. A Najeriya, rundunar sojojin Najeriya ta ce ta kashe 'yan ta'adda 8,034. Haka zalika an samu ƙaruwar gobara a Kano saboda shigowar hunturu. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa a Ghana za a fafata babban zaɓe na ƙasar Ghana karo na tara tun bayan da ƙasar ta koma tsarin siyasan jam'iyyu. Haka zalika a ƙasar Siriya, rundunar sojojin ta Siriya ta ce ta janye dakarunta daga birnin Hama wanda 'yan tawayen masu iƙirarin jihadi ke iko da shi. Haka zalika Taliban ta hana mata karatun aikin jinya da unguwar zoma. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Amma idan wannan karan shine farkon zuwan wannan channel ɗin ta mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe. Rundunar sojojin Najeriya ta ce ta kashe 'yan ta'adda 8,034 daga farko zuwa ƙarshen shekarar ta 2024. Wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na rundunar, Manjo Janar Buba, ya fitar ta ce an samu nasara ne a sumame daban-daban da sojojin suka kai yankunan arewa maso gabas, arewa maso yamma, arewa maso tsakiya da kuma sauran yankunan ƙasar. Ya ce an kama wasu 'yan ta'adda da kimaninsu ya kai 11,263 da kuma ceto mutum 6,376 da aka yi garkuwa da su. Mun kuma samu nasarar ƙwato makamai 8,211. Mun kuma daƙile yunƙurin satar ɗanyen mai da kuɗinsa ya kai sama da naira biliyan 57, in ji Buba. Sai dai duk da iƙirarin waɗannan nasarori da rundunar sojojin ke ayyanawa, Najeriya na ci gaba da fama da matsalar tsaro a yankuna daban-daban na ƙasar. Ko a cikin kwanakin nan an samu ɓullowar wata sabuwar ƙungiyar 'yan bindiga a arewa maso yammacin Najeriya wanda ake kira da Lakurawa. Hukumar kashe gobara a Kano ta ce an samu ƙarin tashin gobara a faɗin jihar sakamakon shigowar yanayin hunturu a wasu yankunan arewacin Najeriya. Kakakin hukumar, Saminu Yusuf Abdullahi, ya shaidawa BBC cewa kafin zuwan wannan yanayin na hunturu an samu raguwar tashin gobara a jihar, wanda ita ce cibiyar kasuwancin arewacin ƙasar. Saminu Yusuf Abdullahi ya ce a watan Nuwamban da ya gabata kaɗai an samu tashin gobara a jihar har sau 43 sakamakon yadda mutane ke ƙara ta'ammali da wuta a lokacin na hunturu. Adadin ya ninka domin a watan Oktoba an samu matsalar tashin gobara a Kano sau 24, amma sakamakon shigowar hunturun a watan Nuwamba adadin ya kai 43, in ji shi. Ya kuma ce daga shigowar watan Disamba zuwa yanzu hukumar su ta samu labarin tashin gobara har sau bakwai zuwa yanzu. Haka kuma hukumar kashe gobarar jihar ta ce mutum uku sun mutu yayin da aka yi asarar dukiya da ta kai naira biliyan 130 a cikin watan da ya gabata sakamakon tashin gobarar. Za a fafata babban zaɓe na ƙasar Ghana karo na tara tun bayan da ƙasar ta koma tsarin siyasar jam'iyyu da yawa a shekarar 1992. Tun daga lokacin zuwa yanzu an samu sauyin shugabanni sau uku cikin lumana, inda jam'iyyu biyun manya na ƙasar suka shugabanci ƙasar na shekaru 16. 'Yan Ghana sun shiga matsananciyar tsadar kayayyaki tun daga farko-farkon shekarar 2022, inda farashin kayayyaki ya tashi da ba a taɓa gani ba sama da shekara 20 da suka gabata. A shekarar 2022 Ghana ta gaza biyan bashin da ake binta, inda ta shiga tattaunawa da hukumomin ba da lamuni na duniya domin sake fasalin basussukan wanda har yanzu ba a kawo ƙarshensa ba. Sai dai kuma masu bayar da lamunin na cikin gida an tilasta masu rage yawan kuɗaɗen da ake biyan su. Haka kuma gwamnatin ƙasar ta buƙaci asusun bayar da lamunin domin Neman ɗauki da samun sauƙin biyan basussukan da ke kanta. Shugaban ƙasa Nana Akufo-Addo ya tabbatar da cewa ƙasar na cikin matsala, amma zai zargi wasu da hannu a lamarin, abin da matasan ƙasar waɗanda suka isa kaɗa ƙuri'a suke tunanin zai yi tasiri wajen sauya alaƙar zaɓen. Muna sa ran samun sakamakon zaɓen na bana a cikin kwana 3 daga ranar 7 ga watan Disamba. Rundunar Sojojin Siriya ta ce ta janye dakarunta daga birnin Hama wanda 'yan tawayen masu iƙirarin jihadi ke iko da shi. Rundunar ta ce dakarunta sun fice ne bayan gwabzawa da aka yi inda aka tura su don su je su kare rayukan fararen hula a yankin. 'Yan tawayen sun ce sun ƙwace ikon gidan yarin Hama inda suka saki ɗaruruwan fursunoni da ake tsare da su a ciki. Sun kuma fara yunƙurin ƙwace ikon Hama ne a kwanaki 2 da suka wuce. Ƙwace birnin Aleppo da aka yi a makon da ya wuce ya zo da mamaki inda 'yan tawayen suka shammaci mutane. Taliban ta hana mata karatun aikin jinya da unguwar-zoma. Mata da ke karatun unguwar-zoma da aikin jinya a Afghanistan sun shaidawa BBC cewa an faɗa masu cewa kar su zo makaranta washegari, wanda ke nufin an rufe hanya ɗaya tilo da ta rage masu na ƙaro karatu a ƙasar. Aƙalla makarantu biyar a faɗin Afghanistan ne suka tabbatar wa BBC cewa Taliban ta buƙaci su rufe makarantar har sai mama ta gani. Sannan an yaɗa wasu bidiyoyi a kafafen sada zumunta da ke nuna ɗaliban suna kuka a lokacin da suka samu labarin. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahotannin, BBC ba ta tabbatar da sahihancin labarin ba daga ma'aikatar lafiya ta gwamnatin Taliban. Sai dai rufe makarantun koyon aikin unguwar-zoman na cikin tsare-tsaren ƙungiyar na hana karatun mata, domin tun a baya sun hana mata ƙanana zuwa sakandare da manyan makarantu tun daga watan Agustan shekarar 2021. Ƙungiyar ta yi alƙawarin cewa za su ba mata dama su dawo makarantar da zarar sun shawo kan wasu matsaloli, ciki har da tabbatar da cewa jadawalin karatun sun dace da Musulunci, sai dai har zuwa yanzu babu wani sauyi. Dama hanya ɗaya da ta rage wa mata na ƙaro karatu ita ce zuwa kwalejin koyon aikin jinya da unguwar-zoma. Unguwar-zoma da aikin jinya na cikin ayyukan da gwamnatin na Taliban ta ba mata dama su yi, saboda ba su amince maza su kula da mata ba, sai dai idan akwai muharraminta a kusa. Kimanin wata 3 da suka gabata, BBC ta samu shiga cikin wata makarantar koyon aikin unguwar-zoma da ke ƙarƙashin gwamnatin Taliban, inda ta ga gwamman mata da suke tsakanin shekaru 20 suna koyon karɓar haihuwa. Yanzu ana sauraron ganin abin da waɗannan matakin ke nufi. A bara, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Afghanistan na buƙatar ƙarin unguwar-zoma 18,000. Afghanistan na cikin ƙasashen da ke da yawan samun mace-macen mata wajen haihuwa a bara, kamar yadda Hukumar Lafiya ta Duniya (WHO) ta bayyana, inda a wani rahoton bara ya nuna cewa aƙalla mata 620 ne suka mutu a cikin haihuwa 100,000. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine farkon zuwan ku wannan channel ɗin tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Ni Usman Ɗahiru nake cewa mu huta lafiya.